Wallahi ka kiyaye, domin wannan aya har yanzu tana aiki, har yanzu tana aiki. Sai sun ya kwanaki da aka ta yaɗa hoton ko bidiyon wata yarinya da ake zargi, da aka ce bidiyon ta ne ana ta yaɗawa, ana ta yaɗawa.
Na rantse zunubin masu yaɗawa sun fi nata.
Allah, zunubin masu yaɗawa suka yaɗa sun fi nata muni ita. Allah ya saukar da wannan ayoyin har zuwa al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibuna wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah ya wanke Aisha. Shine a ciki ne ake cewa innal ladina yuhibbuna an tashi al-fahisha. To har gobe wannan aya khas ce, amma tana nufin umum. Shine wanda malaman tafsir suke cewa al-ibratu bi umumin lafaz la bi khususi sabab. Abinda ake lura da shi shine menene ma'anar, me abin yake nufi, ba wanda ya sauka akan shi ba. Saka yanzu wannan aya kan Aisha ta sauka, amma akan kowa. Shi sun ya duk wanda ya ɗauki bidiyon wata ya yi fasikanci da ita, ya je ya haɗa wa mutane duniya, lahu azabun alimun fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya yi sharing ko ya yi posting don ya samu mutane a mai liking, a mai sharing, a mai comment, don ya ga abin da za a faɗa, lahu azabun alimun fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya je YouTube ya saka ya dora, duk wanda ya dora domin a gani, ko kuma ta zo ita saboda ta samu kuɗi, ta ce ko a bata kuɗi ko ta bayyana ta fallasa, lahu azabun alimun fi dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wallahi tallahi malam, shi sanya ba komai ba ne za ka gani a Facebook ka zo kana sharing ɗinsa, ko kana like ɗinsa, ko kana comment ɗinsa, ko kana kaza kana kaza. Wallahi ka kiyaye, domin wannan aya har yanzu tana aiki, har yanzu tana aiki. Shi sun ya kwanaki da aka ta yaɗa hoton ko bidiyon wata yarinya da ake zargi, da aka ce bidiyon ta ne ana ta yaɗawa, na rantse zunubin masu yaɗawa sun fi nata muni. Allah, zunubin masu yaɗawa da suka yaɗa sun fi nata muni ita. Mutane su san abin da suke yi. Allah ya ce a fahimtu annama khalaqnakum abatha, kuna ganin an halicce ku ne kawai kara zuwa ba ku da amfani. Shikenan mutum ya ɗauki waya ta abin da ya ga dama ya shiga ya fita. Wai an samu ƴaƴan musulmai ne, ka je ka yi fasikanci, kin je kin yi fasikanci, wani kin ga mai kuɗi ne sai ki ce in bai baki miliyoyi ba za ki tuna mai asiri. Ke ba kya tunanin munin abin da kuka yi? Haka ake ta yi. Za ga mutum ya kira ka a waya, ka san abin nan da ya faɗa, in ka zo kai share ɗinsa, wallahi abu ne mai fitina, fasikanci ne. Sai ka zo kai sharing, kai recording ɗin karatu magana da kuka da shi, kai recording ɗinta, ka zo ka yada, ka zo ka tura ma wani. Innal ladina yuhibbuna an tashi alfahisha fil ladina amanu lahu azabun alim fid dunya wal akhirah. Haka muke in za mu yi biki, a zo a sa kiɗa, a sa kiɗa, ƙananan yara su haddace waƙoƙi. Innal ladina yuhibbuna an tashi alfahisha fil ladina amanu lahum azabun alim fid dunya wal akhirah. Kuna jin yadda ƴaƴanmu suke nan suna yawo da waƙoƙin nan na zamani da ake yi. Kun san waƙa nan da yara suka ce yanzu ina suka ɗauke ta? Wurin biki ne, cikin wayoyin iyayensu. Yanzu duk wanda ya wannan waƙa yana nan ana ba shi azaba, ana mai tanadin wannan azaba. Innal ladina yuhibbuna an tashi alfahisha fil ladina amanu lahum azabun alim fid dunya wal akhirah. Ku kiyaye, mu kiyaye kanmu ƙwarai da gaske. Allah ka shiryar da mu.
يعلم ما